نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. يومنا ranar Juma'a 9 ga watan Safar na wannan sabo shekara ta 1448. Ci gaba da karatun talkhis kitab الجامع المفيد ببيان كلمة التوحيد, littafi mai bayanin kalmar tauhidi la ilaha illallah, wanda a Sheikh Muhsin bin Awad Al-Qalaisi ya rubuta, muka takaita shi a cikin takardun da ke hannunku. Muna cikin bayanin falalar la ilaha illallah a duniya. Annaha sababul a'zamu lil hidayati. Ita la ilaha illallah ita ce babban sababi na samun shiriya wadda muke ta roƙon Allah a cikin sallolinmu. Kullum mutum musulmi na cewa ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To wannan tafarki da muke roƙon Allah ya shirye da mu zuwa gare shi, ya kuma shirye da mu a cikin shi. Domin malamai cewa suka yi wannan shirya da muke roƙon Allah ta kasu kashi biyu. Muna roƙon Allah ya nuna muna hanyar shirya mu bi ta. Idan muka bi ta, ya kuma datar da mu a cikinta, mu ɗore har mu haɗu da shi. To la ilaha illallah ita ce babban sababi na samun shari'a zuwa ga wannan tafarki da kuma ɗorewa a kan shi, tafarki na daidai, tafarkin wa'anda Allah Maɗaukakin sarki ma ni'ima, ba tafarkin Yahudu da Nasara ba. Domin ya zo cikin tafsirin Abdullahi bin Abbas ga cewar Allah Maɗaukakin sarki ihdina siratal mustaqim, sai ya ce ma'anar ihdina shine alhimna dinakal haqq. Ya Allah, kai muna ilhamar addininka na gaskiya, ka sa shi a ranmu. Wa huwa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Da haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Madarijus Salikin, Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yake cewa Qur'ani dukkan sa akan tauhidi yake. Sai ba da misali, ya ce alhamdulillah tauhid, Rabbil alamin tauhid, Ar-Rahman Ar-Rahim tauhid, Malik yawmiddin tauhid, iyyaka na'budu tauhid, Wa iyyaka nasta'in tauhid. Ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim tauhid. Yace domin wannan jumla ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, abin da yasa ta zama tauhidi kamar wa'ancan, saboda ta ƙunshi roƙon Allah shiriya zuwa ga hanyar tauhidi. Hanyar waɗanda Allah ya wa ni'ima cikin annabawa da manzanni da siddiƙai da salihai da shuhada, ba tafarkin waɗanda ka yi fushi da su ba, ba kuma tafarkin batattu ba. Sai ya ce allazina faraqu tauhida, waɗanda suka bar tauhidi. Kaga Yahuda sun bar tauhidi, sun yi shirka. Nasara ma Kiristoci sun bar tauhidi, sun yi shirka. To ba tafarkin su ba ya Allah. Annaha sababul a'zam li ja'ali ayatul kursiyyi a'zamu ayatin fil Qur'an. Kuma cikin falalar la ilaha illallah a nan duniya, annaha ita la ilaha illallah as-sababul a'zam, ita ce babban sababi li ja'ali ayatul kursi, ga sanya ayatul kursiyu da aka yi ta zama a'zamu ayatin fil Qur'ani. Wannan shine dalili na sanya ayatul kursiyu ta fi kowace aya girma a cikin Alkur'ani, babu wata aya sama da ita. Kun san sirrin? Sirrin shine ta ƙunshi la ilaha illallah. Akwai la ilaha illallah a cikinta. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Da akan kalmar shahada da ke cikin ayatul kursiyu, shi yasa tafi kowace aya a cikin Qur'ani. Kamar yadda hadithin Ubay ibn Ka'ab, Allah ya ƙara masa yadda, ya nuna. Ubay ibn Ka'ab ana masa alkunya da Abul Munzir. Wata rana suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa, ka san wata aya a cikin Alƙur'ani wata fi kowace aya girma? Saboda Ubayyu yana cikin mahadatan Alƙur'ani tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce masa, cikin abin da ka haddace na Alƙur'ani, ka san abin da ya fi ayar tafi kowace aya girma a cikin Alƙur'ani? Sai ya ce, Allah da manzala suka sani. Sai manzala sake maimaita wannan tambayar. Ƙur'anin da ka haddace, ka san ayar tafi girma a cikin shi? A nan kam sai Allah ya datar da shi, sai ba da ansa. Sai ya ce, Allahu la ilaha illahu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sai manzo Allah ya bugi kirjinsa, ya ce, lalle ka karantu, lalle ka karantu. Annaha a'zamu, annaha as-sabab al-a'zam lis-salati ala sahibiha ba'da mautihi. Kuma la ilaha illallah sababi ce babba na halaccin sallah ga ma'abucinta idan ya mutu. Duk laifin da yake yi, duk kaba'idar da mutum ke yi, in dai musulmi ne mai cewa la ilaha illallah, to za a mai sallah, ba za a ƙyale shi ba, za a yi mashi sallah saboda la ilaha illallah ɗin shi.
Abu Ghalib ya ce, na tambayi Abu Umama, na ce mashi wani mutum ne yake shan giya ya kuma mutu, wato wani mashayi ne ya mutu, za mu mashi sallah? Ya ce ƙwarai ko mai sallah. Ka sani ko ya taɓa kwantawa a lokacin kwanciyar shi ya ce la ilaha illallahu, sai Allah ya gafarta mashi akan faɗinta? Don haka ku je ku mashi sallah. To wannan ɗaya ne daga cikin falalan la ilaha illallah da amfaninta ga wanda ya faɗe ta, ya san abin da ya faɗa, ya ƙudurci abin da ya faɗa, yana aiwatar da abin da ya faɗa, bai yi kuma wani abu da zai warware ta ba. Komai aikinsa na asha, komai ayyukansa na kaba'ira, za a yi mishi sallah. Annaha sababul a'zam li tasdiqi sahibiha. Kuma la ilaha illallah sababi ce babba na gasgata mai ita. Idan ma'abuci la ilaha illallah ya yi wani abu, sai ka tada shi, ka ce kayi kaza. To idan ya rantse da Allah ya faɗi la ilaha illallah ya ce bai yi ba, to ka gasgata shi, ko da ko ka san ƙarya ya kai, saboda kalmar ka gasgata shi. Kalma ce me yasa a gasgata mutum saboda girmanta. Akwai wani hadisi na Umar ibn Abdulaziz, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya karɓo daga babansa. Manzo Allah ya ce ba wani mutum zai mutu face Allah ya shigar da, wato ba wani mutum musulmi da zai mutu face Allah ya shigar da Bayahude ko Kirista cikin wuta madadin shi. Don kafirai Yahuda da Kiristoci za su cike gurbi musulmi masu laifi waɗanda suka cancanta shiga wuta. Sai Allah ya tsiratar da musulmi saboda tauhidinsu, saboda faɗin la ilaha illallah ɗinsu. Ga sun mutu a kan laifuffuka, sun cancanci su shiga wuta. To wannan gurbi nasu na wuta sai Allah ya cike shi da Yahuda da Kiristoci saboda falalar faɗin la ilaha illallah da suka yi. Kuma Abu Huraira ya rawaito wani hadisi, manzo Allah ya ba da wani labari mai ban al'ajabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Isa dan Maryam ya ga wani mutum na sata, ya kama ɓarawo. Annabi Isa ya kama ɓarawo, sai ce masa kayi sata ne, na kama ka ne dan kayi sata. Sai ce kalla wallazi la ilaha illa huwa. Yace sam sam, na rantse da wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi. Yace bai sata ba. Sai Annabi Isa ya ce amantu billahi wa kazzabtu nafsi. Yace na imani da Allah, na ƙarta kaina, ido na ga abin da bai faru ba, saboda kalmar da ya faɗa, kalla wallazi la ilaha ghairu. Ke ko kusa, na rantse da wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, bai yi sata ba.
Girman kalmar, Annabi Isa ya ce na yadda na ƙaryata kaina. Ku ji wannan, wa kazzabtu nafsi, kuma hadisi a cikin Muslim. To haka wata za mu zo mu ji wannan hadisi nan gaba. Wasu mutane biyu suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna jayayya. Annabi ya ce ma mai neman haƙƙi, shaidu, kawo shaidu. Ya Rasulullah, ban da shaidu. Sai ya ba wanda ake neman haƙƙi rantsuwa, shi kuma sai ƙarin hali ya rantse. Wajen rantsuwar shi ma sai faɗi irin wannan: na rantse da wanda ba abun bauta da gaskiya sai shi, bai biya ta komi. Sai annabi ce kayi ƙarya, amma Allah ya gafarta maka da wannan kalma. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin falalan la ilaha illallah a nan duniya. Wannan kuma ba yana nuna ka ɗauki kalmar shahada kana ba kanka kariya akan ƙarya da rashin gaskiya ba. Ba yana nufin haka ba ne. Wannan wani abu ne ya riga ya faru, kuma Allah ya yafe ma waɗanda suka yi abin da suka yi saboda girman wannan kalmar. Ba wai yana buɗe ƙofa ba ne ga kowa ka dinga rashin gaskiya, in an yi magana ka ce wallazi nafsi biyadihi, ko ashhadu an la ilaha illallah, na rantse da wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, ban yi ba akan ƙarya. Wannan ba yana buɗe ƙofa ba ne. Wannan kawai na nuna maka matsayin la ilaha illallah ne. Ai kamar da annabi ne ya ce, Allah ya ce ba dan kuna zunubi kuna tuba ba, da sai Allah tafiyar da ku ya zo da wasu masu zunubi suna tuba. Ai kaga wannan hadisi ba wai na kira ba ne zuwa ga yin zunubi, a'a, yana kwadaitarwa ne akan tuba. To haka shi ma wannan hadisi yana nuna maka falalan la ilaha illallah ne, ba yana kiran ka zuwa ga yin laifi, ka yi ƙarya, ka gitta la ilaha illallah ba. Annaha sababun a'zam li tabshiril mu'min bil jannati. Kuma cikin falalan la ilaha illallah, annaha sababul a'zam, ita ce babban sababi li tabshiril mu'min bil jannati, da yi wa mumini bushara da aljanna. Saboda hadisin Abu Bakra bin Abi Musa, wanda ya roto daga babansa Abu Musa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana, abshiru wa abshiru nas, jama'a albishirinku, jama'a ku je ku yi mutane albishiri. Man qala la ilaha illallah sadiqan biha, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah da gaske, ma'anar da gaske, ya san ma'anarta, ya ƙudurce ma'anar, ya aiwatar da abin ta ƙunsa, bai yi abin da zai warware ta ba. Da duk wanda ya faɗi haka akan wannan, da halal jannata, zai shiga aljanna. Ku je kuma mutane bushara, ku je ku ga kowa wannan magana. Sahabbai ko suka bi titi, suka bi kwararo kwararo, aka bi hanya, ana ta gaya mutane wannan hadisi. Jama'a albishirinku, man qala la ilaha illallah sadiqan biha dakhala aljannata. Jama'a, jama'a albishirinku, duk wanda ce la ilaha illallah da gaske zai shiga aljanna. Aka ta yawo cikin gari ana sanar da wannan hadisi na annabi, ana yi wa mutane bishara da shi. Sai Umar ya haɗu da mutane ke haka, shi ma sai aka mai bishara. Sai ce jama'a ku zo, ku zo, ku zo, mu koma wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka dawo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, in fa an ci gaba da wannan, mutane fa za su rawa shi.
Su ga aljanna kusa, sauran ayyuka su daina yin su. Wannan kuma gaskiya ne. Da haka annabi ya karɓi magana ta yi. Da wanda ya ce la ilaha illallah da gaske, aga akwai aiki a kan shi. Dole sai abin da la ilaha illallah ta kunsa. Cikin ku aiwatar da abubuwan da la ilaha illallah ta kunsa, ai kaga akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai aikin hajji, akwai jihadi, akwai abubuwa masu tarin yawa. To wani in ya ji irin wannan hadisi, duk yana abubuwan sai aje su. Kawo ko in ya aje su, bai yi tahqiqin la ilaha illallah ba. To wannan shi Umar ya guda, kada mutane su fahimci hadisin yana da ma'anar cewa da ka san ma'anarta ka kudurce shi kenan ko baka yi aiki ba. To yana gudun wannan. Da haka ya ba annabi shawara cewa a daina ya haɗa wannan cikin mutane. Kuma annabi ya karɓa. Kuma wannan hadisi ne sahihi, Ahmad ya ruwaito shi da At-Tahawi da At-Tabarani a cikin da sauransu, kuma Albani a cikin sahiha ya inganta hadisin. To wannan ya nuna la ilaha illallah babban sababi ce ta samun shiga aljanna. Dan ga annabi ya yi bishara da wannan. Annaha sababul a'zam li'itaqi Allah sahibiha min an-nar. Cikin falalar la ilaha illallah, sababi ce ita la ilaha illallah babba na samun yanci da Allah zai yi wa ma'abocinta daga wuta. Allah ya yanta mai cewa la ilaha illallah daga wuta. Kamar yadda hadisin Salman ya nuna, manzo Allah ya ce duk wanda ya ce Allahumma inni ushiduka wa ushidu mala'ikataka wa hamalata arshik wa ashhadu wa ushidu man fis samawati wal ard annaka anta Allah la ilaha illa ant wahdaka la sharika lak wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Manzo Allah ce duk wanda ya faɗi wannan, Allah zai yanta shi daga wuta. A kalmar shahada tana cikin wannan addu'a. To kalmar shahada tana zama dalilin samun yanci daga wuta. Allah ya yanta mutum daga wuta. Annaha afdalu wa a'zamu kalimatin yatakallamu biha al-insanu ala dhahri al-ardi. Cikin falalar la ilaha illallah a duniya, annaha ita la ilaha illallah afdalu, ita ce mafi falala, wa a'zamu, ita ce mafi girma, kalimatin, wato mafi falalar mafi girman kalma, ya takallama biha al-insanu, da mutum zai yi furuci da shi da ita, ala zaharin ardi, a doron ƙasa. A doron ƙasa ba magana mafi fifiko a wajen Allah mafi girma irin ka ce la ilaha illallah. Wannan kalmar ta fi kowace kalma girma, ta fi kowace kalma falala. Shi yasa Allah ya ce cikin Qur'ani, wa alzamahum kalimatat taqwa. Allah ya lizamta musu kalmar tsoron Allah. Malamai suka ce ita ce la ilaha illallah, duk ma sama da ita. Da haka Amr ibn Maimun ya ce mutane ba su taba magana da wani abu da ya fi su ce la ilaha illallah ba, ba abin da ya fi la ilaha illallah. Sannan mun karanto a can baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin zikiri shine la ilaha illallah. Ga wanda ya san me ya faɗa, ya kuma kudurci abin da ya faɗa, ya kuma aiwatar da abin da ya faɗa, ya kuma guje ma abin da zai warware abin da ya faɗa. Annaha afdalu wa arfa'u wa a'la shu'abil imani.
Kuma cikin falalar la ilaha illallah, annaha afdalu, ita la ilaha illallah ta fi fifiko, wa arfa'u, ta fi ɗaukaka, wa a'la, ta fi girman ɗaukaka a sama, ala shu'abil iman. Imani yana da hanyoyi. To faɗin la ilaha illallah ya fi kowace hanyar imani girma da ɗaukaka. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ce imani, wato ayyukan imani sun kasu kashi 77. Mafifitansu shine la ilaha illallah. Wa adnaha imatatul adha an at-tariq. Annaha afdalu dhikr. Kuma la ilaha illallah ita ce mafificin zikiri. Babu wani zikiri sama da la ilaha illallah. Kamar yadda hadisin Jabir ibn Abdullah ya nuna, ya ce manzala ya ce na ji manzala yana cewa mafificin zikiri la ilaha illallah, mafificin addu'a alhamdulillah. Annaha afdalul hasanat wa ahsaniha. Kuma la ilaha illallah cikin falalarta ta fi duk wani kyawun aiki zama kyakkyawan abu. Duk wani abu mai kyau ta fi shi kyau, ba sama da kyan la ilaha illallah. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya fayyace wannan magana a cikin Tariqul Hijratain. Annaha afdalu mimma tala'at alayhi shamsu wa afdalu ma fi dunya. Cikin falalar la ilaha illallah, ita la ilaha illallah afdalu ma tala'at alayhi shams, ta fi duk abin da rana ta huɗu a kan shi. Ka kusan rana tana huɗu a kan me? Ha? Akan duniya. To la ilaha illallah ta yi duniya gaba ɗaya. Wa afdalu ma fi duniya, ta fi kuma duk abin da ke cikin duniya. Ta fi duniyar, ta fi kuma duk abin da ke cikin duniyar. Domin hadisi Abu Huraira da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams. In ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wa'annan kalmomi huɗu annabi ya ce in faɗe su ya fi mana duniya da abin da a cikinta. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Annaha a'zamu wa ajallu ni'ami allati an'ama Allahu biha ala ibadihi. Kuma cikin falalar la ilaha illallah, annaha ita la ilaha illallah a'zamu wa ajallu ni'am, ita ce mafi girman ni'imomin Allah allati an'ama Allahu biha ala ibadihi, wa'anda yayi ga bayansa. Ba wata ni'ima sama da ni'imar la ilaha illallah ga bayan Allah. Ka kusa ni'imomin Allah ba mu ya kirge su, kamar yadda Allah ya faɗa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. To la ilaha illallah ita ce mafi girman ni'imomi. Da haka Abdullah bin Abbas ya ce da Allah ya ce wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, Allah ya cika muku ni'imominsa na zahiri da na baɗini. Sai Abdullah bin Abbas ya ce hiya la ilaha illallah, ita ce la ilaha illallah. Wannan su ne ni'imomin da Allah ya mana sama da kowace ni'ima. Ka duba tafsirin Ibn Jarir al-Tabari da tafsirin Ibn Abi Hatim da kuma tafsirin Al-Tha'labi zaka ga wannan magana ta Abdullah bin Abbas. Annaha tablughu bi ahliha manazil al-awliya'i was salihin. Kuma cikin falalar la ilaha illallah, annaha ita la ilaha illallah tablughu bi ahliha manazil al-awliya'i was salihin, tana kai ma'abotanta masaukin waliyai da salihai. A daga darajar ka gobe kiyama ka kai masaukin waliyai a cikin aljanna, a shigar da kai masaukin salihai a cikin aljanna saboda faɗinka la ilaha illallah. Kamar yadda hadisin ko maganar Sa'ad ta nuna, annaha takhriqu kull al-hijab, annaha takhriqu kull al-hujab allati tahulu bainaha wa bain Allah hatta tasila ilayhi. Kuma cikin falalar la ilaha illallah, annaha ita la ilaha illallah takhriqu kull al-hujab, tana keta duk wani shamaki, allati tahulu bainaha wa bain Allah, duk wani shamaki da zai shamakance ta da isa daga isa wajen Allah, za ta keta wannan shamaki hatta tasila ilaihi, hatta kai wajen Allah. In ka faɗi la ilaha illallah, ka san abin da ka faɗa, ka ƙudurci abin da ka faɗa, ka aiwatar da abin ta ƙunsa, da girman wannan kalma zai sa ta je har a wajen Allah. Domin kusan ayyukan alkhairi suna hawa sama har su je wajen Allah, kamar yadda Allah ya faɗa, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'u. To la ilaha illallah tana keta hazo, kamar yadda Bahaushe ke cewa. Ke ce masa, ina maka wasiya da abubuwa guda biyu, ko ina maka wasiya da yin abubuwa guda biyu, ina kuma hana ka yin abubuwa guda biyu. Abubuwa biyu da yake umarninka da su, ina umarninka da cewa la ilaha illallah, ka lizimci cewa la ilaha illallah. Domin ta la ilaha illallah da za a zuba ta ko za a ɗora ta a kan sikeli, a ɗora sammai da ƙasai a kan sikeli, da rajahat bihinna, da la ilaha illallah ta fi su nauyi duka. Annaha khairu ma qalahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wan nabiyyuna min qabli. Kuma cikin falalar la ilaha illallah, annaha ita la ilaha illallah khairu ma qalahu an-nabiyyu, ita ce fiyayyen abin da manzo Allah ya faɗa, wan nabiyyuna min qabli, da kuma annabawa gabaninsa. Haka annabi ya faɗa, ya ce fiyayyen abin na faɗa, ya ce fiyayyar addu'a ita ce addu'ar Arafa. Fiyayyen kuma abin na faɗa ni da annabawan da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annaha aslul khairi wa asasih. Kuma cikin falalar la ilaha illallah a nan duniya, ita ce asalin alkhairi, ita ce kuma asasin tushen alkhairi. Kamar yadda hadithin Abdullah bin Umar ya nuna, annaha tanfa'u qailaha yawman min ad-dahri. Kuma la ilaha illallah ko ba daɗe ko ba jima sai ta amfani wanda ya faɗe ta. Wato da mutum zai mutu kan tauhidi, amma kuma duk ya yi ayyukan kaba'ira, ya mutu akan laifuffuka, to faɗin la ilaha illallah zai amfane shi.
Ko da ko Allah ya kama shi da laifin shi na kaba'ira, ya mai azaba, to la ilaha illallah za ta amfane shi, za a fitar da shi a kanta zuwa aljanna. Annaha taftahu liqa'iliha abwab aljannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Kuma cikin falalar la ilaha illallah, annaha ita la ilaha illallah taftahu liqa'iliha abwab aljannati. La ilaha illallah tana buɗewa wanda ya faɗe ta ƙofofin aljanna as-samaniyata guda takwas, yadkhulu min ayyiha sha, ya shiga duk wanda ya ga dama. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kyautata arwalla, ya cika arwalla, sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abdullahi wa rasuluhu, wannan kadai zai sa a buɗe mai ƙofofin aljanna guda takwas ya shiga duk wanda ya ga dama. Hadisi na Muslim ya ruwaito. Kuma akwai riwayar ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ko nan ka tsaya za a buɗe ma ƙofofin sama guda takwas. In ka ƙara da akwai ƙari da ya zo a cikin riwayar Tirmidhi, Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Faɗin wannan zai sa buɗe ma ƙofofin sama guda takwas, saboda a cikin wannan akwai kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah. Annaha ta'dilu itaqal anfusi war riqab. Kuma ita la ilaha illallah cikin falalarta a nan duniya, annaha ita ta'dilu itaqal anfus, tana daidai da ‘'yanta bawa ko ‘yanta rai, war riqab da wuya ko wuyaye. Yadda ka san ana ‘yanta wuya, a ‘yanta mutum, a ‘yanta bawa, to la ilaha illallah falalatta tana zama daidai da ‘yanta wuya, daidai da ‘yanta bawa. Kamar yadda Abu Ayyub al-Ansari ya rawaito hadisi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10. Duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10, wannan yana daidai da yanta bayi huɗu. Kuma ba bayi gama gari ba, bayi cikin 'ya'yan Annabi Isma'ila. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10. Duk wanda ya wannan, Allah zai ba shi ladan ‘yanta bayi huɗu cikin ‘ya'yan Annabi Isma'il. Annaha taqumu maqama sadaqati. Kuma cikin falalar la ilaha illallah a nan duniya tana daidai da sadaka. In baka da abun sadaka, in ka ce subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, daidai ke da kayi sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum akwai sadaka a kan shi, domin Allah ya yi ɗan adam da gaba 360. To ana so duk kowace safiya ka yi sadaka da 360. Ai kaga ko da kwabo 360 aka baka, aka ce kai sarka su kullum, an baka aiki. To Allah ya bamu wannan aiki na mu yi sadaka kullum da 360 don godiya ga Allah wanda ya gina jikinmu akan gaɓoɓi 360. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma idan mutum ya yi tasbihi, ya yi tahmidi, ya yi tahlili, ya yi takabiri, wannan sadaka ne. Wanda ya umarni da kyakkyawa ya yi sadaka.
Wanda ya hani daga mummuna ya yi sadaka. Sannan raka'a biyu duk ta isa wa'annan ta sallar duha. Raka'a biyu ta sallar duha da safe bayan rana ta fara zafi, ka yi sallar duha, ta isan ma daga sadakar nan ta 360 a kullum. Da abin nema a nan cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wannan ma sadaka ce. Wannan ya nuna falalan la ilaha illallah, domin cikin wannan akwai faɗin la ilaha illallah. Annaha tamla'u ma baina samai wal ard. Kuma ita la ilaha illallah tana cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Jirata ji tsawo da ke tsakanin sama da ƙasa, amma faɗin la ilaha illallah yana cika ladarta, tana cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Kamar da manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin da kowannen mu ya san shi, annabi ya ce tsalki rabin imani ne, alhamdulillahi tana cika mizani, la ilaha illallah wallahu akbar suna cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Sallah haske ce, sadaka hujja ce, arwalla haske ne mai zafi, ƙur'ani hujja ce a kanka ko hujja ce gare ka. Anna laha dawiyan haula al'arshi ka dawiyin nahal tudhakkiru bi sahibiha. Allahu akbar. Cikin falalar la ilaha illallah, anna laha dawiyan, ita faɗin la ilaha illallah yana da wani ko wata ziza haula al'arshi, a kewayen al'arshin Allah. La ilaha illallah tana wata ziza kada wuyin nahal, kamar zizar ƙwaron ƙudan zuma. Tudhakkiru bi sahibiha, tana ambata ma Allah ma'abucinta. Kana nan kana faɗa la ilaha illallah, tana tafiya tana gaya ma Allah wane yana nan yana kaɗaita ka da bauta. Tana ta gaya ma Allah a gefen al'arshin Allah, tana gaya mashi kana nan kana kaɗaita Allah da bauta. Wakil za ku yi mamaki wannan hadisi, kuma hadisi ne a wannan magana, kuma hadisi ne tabbatacce. Nu'man ibn Bashir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna mimma tuzkaruna min jalalillahi at-tasbiha wat-tahlila wat-tahmida yan'a difna hawla al-arsh lahunna dawi kadawi an-nahl تذكر بصاحبها أما يحب أحدكم أن يكون له أو لا يزال له من يذكر به. Haka annabi ya ce babban abu da za ku yi shine tasbihi da tahlili. Tasbihin ku da tahlilin ku, wato cewa ku la ilaha illallah, yana fa tunawa da ku, yana ambatan ku a wajen Allah. Aiko kowa zai so a tuna da shi. To ambatanka ga la ilaha illallah tunatar da kai, tunatarwa ce, tana tunatar da kai a wajen Allah. Ta da cewa Allah ba abin da bai sani ba. Kamar da a gwada maka falalar wannan kalma, kalmar tauhidi, la ilaha illallah. أنها أسرع طريق لدخول الجنة وإكرام الله لصاحبها بالخيرات. أنها كما لا إله إلا الله أسرع طريق لدخول الجنة. Ita ce hanya mafi kusa, hanya mafi sauri ga shiga aljanna. Wa ikramin lahi li sahibiha, Bil khairati, da kuma karramawar Allah ga ma'abucinta da alkhairai. Hadisin Jarir ibn Abdullah ya tabbatar da wannan. Anna thawaba qa'iliha inda Allah a'zamu min jabal Uhud, min jabal Uhud. Anna thawaba qa'iliha inda Allah a'zamu min jabal Uhud. Ladar mai faɗatta la ilaha illallah, ladar ta fi dutsen Uhudu nauyi. Ladar la ilaha illallah ga wanda ya faɗe ta, ya san abin da ya faɗa, ya ƙudurci abin da ya faɗa, ya aiwatar da abin ta ƙunsa, bai yi abin da ya warware ta ba, Allah ya karɓa ya bashi lada. To ladar ta fi dutsen Uhudu nauyi. Hadisin Imran ibn Hussein ya nuna haka, wanda Imam Nasa'i a cikin Sunan Kubra ya ruwaito. Annaha tafdahu ahla al-batil alladhina yuhdithuna fi ad-din al-bid'a wad-dalalat. Ku ji wannan da kyau jama'a. Annaha, ita la ilaha illallah, tafdahu ahla al-batil, tana tona asirin mabarnata, alladhina yuhdithuna fi dinillahi al-bid'i wad-dalalat, wanda suke farar da bid'a a cikin addinin Allah da bata. Dan kasa irin wannan karatu ko dan bid'a zai ji daɗin shi. Sai kaji su ba sun san falalan la ilaha illallah. Eh wallahi mun sani ƙwarai. Ta amma suna cewa mu kafirai ne, mu yan bid'a ne, kuma alhali mu muna cewa la ilaha illallah. To ka sani dan uwa, ba kowa zai faɗi la ilaha illallah ba ya samu wannan romo da wannan falala da muke faɗi, sai wanda ya faɗe ta akan sunna. In zai yi zikiri da ita, ya yi zikiri da la ilaha illallah akan sunna, yana sane da ma'anar la ilaha illallah, cewa ta ƙunshi annafiyu wal ithbat, korewa da tabbatarwa. Tana kore cewa ba wanda ya isa, ba wanda ya kai a bauta mashi. Tana tabbatar da Allah kaɗai ya isa, shi kaɗai ya kai a bauta mashi, shi ne kuma abin bauta na gaskiya. Duk wanda ba shi ba bata ne. Wanda ya san wannan, ya kudurce wannan, ya aiwatar da wannan, ya kuma guji abubuwan da ke warware wannan, to wannan shi zai samu wannan falala. Amma wanda ya bid'a, ba shi ba samun wannan falala. Duk falalar da muka ta faɗa yau, za mu faɗa nan gaba, wanda ke la ilaha illallah bisa ga bid'a bai da wannan falalan. Abin zai gwada maka wannan, Abu Musa al-Ash'ari ya taɓa ce ma Abdullahi bin Mas'ud, ya ce masa, zo ga wasu mutane ga su can a masallaci, sun zo da wani bakon abu. Bayan sallah ga abin da ke faruwa, limamin suna ce masu ku yi kabbara so 100, sai su yi kabbara so 100, ku yi la ilaha illallah so 100, sai su yi la ilaha illallah so 100, ku ce subhanallahi so 100, su ce subhanallahi so 100. Yace da Allah zo ka gani. Abdullahi bin Mas'ud na gida, ya fito da sauri ya zo masallacin, ya tare da ana wannan. Ku ji abin da ya ce masu. Sai ya ce masu, ma hadha alladhi arakum tasna'un. Ku ji wannan magana da kyau jama'a. Ma hadha alladhi arakum tasna'un. Ce me kuke ne jama'a? Me wannan? Ka kamar ta bakin dan dariƙa sai ce maka zikiri ne, salatin annabi ne. To zikiri ne ba kyau? Salatin annabi ne ba kyau? To sai ce musu, ma hadha alladhi arakum tasna'u, me kuke ne wannan? Qalu ya Abu Abdurrahman hasan na'uddu bihi at-takbira wat-tahlila wat-tasbiha. Suka ce duwatsu ne muka hada, Muka tattara muna ƙirga tasbihi da su, muna ƙirga tahlili la ilaha illallah da su, muna ƙirga tasbihi da takbiri da su. Sai ce wai hakum ya ummata Muhammad, ce kai tanku ya ku al'ummar annabi Muhammadu, ma asra'a halakatakum. Jama'a ku ji wannan da kyau da Allah, ina ji kun fassara ba kowa ya gane wannan. Ma asra'u halakatakum, halakatakum. Ba shi na cewa halaka ko? Ƙwarai. Halaka Hausa ce, na Larabci ce. Sai ce masu kun ku halaka. Kaji mai cewa subhanallahi, mai cewa la ilaha illallah, mai cewa Allahu akbar, an ce ya halaka. Ma asra'u halakatakum, kun koyi saurin halaka. Ko menene saurin halakar ku wannan? Ha'ula'i sahabatu nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Ba fa je ko ina ba jama'a, ga sahaba annabi cikin ku. Ni da nake maku wannan magana, in ji Abdullahi bin Mas'ud, ni sahabi ne, ga kuma sauran sahabban annabi suna cikin ku. Mutawaffiruna, ga sunan da yawa. Wa hadhihi thiyabuhu lam tubal, ga kuma tufafin annabi nan ba su koke ba ko ba su mutu ba. Hanyar tufafin annabi da ke sawa a jikin shi ba su mutu ba, suna nan. Wa aniyatu lam tuksar, akusan shi, ƙwarran shi da yake cin abinci da su, da wanda ke shan ruwa, da wanda ke arwalla, ba su mutu ba. Har yanzu ga ƙwarran annabi nan. Wallazi nafsi biyade, ina rantsuwa da wanda raina ke ga hannunsa, innakum la'ala millatin ahada min millati Muhammadin. Ina tabbatar muku wannan abu da kuke yi, kun nuna kuna kan wata shari'a wadda ta fi shari'ar annabi. Au mustaftihu baba dalala, ko ku kuna neman ku buɗe ta kowa ta bata. Faɗan da Abdullahi bin Mas'ud ya masu kenan. Kuma wannan kasan da ya faru a ƙasar Iraki ya faru. Dan Abdullahi bin Mas'ud ya bar Madina bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya koma Iraki. Ta Iraki ne, domin cikin baiwa Allah ba bidiya 'yan Makka, ba bidiya 'yan Madina. Duk bidiyoyi daga Shamiya sai Iraqiya sai Kufiya sai Basariya sai Yamaniya da sauransu. Allah ya kare Makka da Madina. Sai dan bidiya ya shigo Makka ko ya shigo Madina, amma babu bidiya da za a ce asalinta Makkiya ce ko asalinta Madaniya ce. Allah ya tsarkake Makka da Madina. Ai kaga ma ai bai kamata ba ma. Garin da Qur'ani ke sauka kuma a ce bidiya ta haddasu a cikin shi. A Makka ake da aya Makkiya, a cikin Qur'ani ake da aya Makkiya, a cikin Qur'ani ake da aya madaniya, a ce kuma ga wata bidi'a Makkiya madaniya, ai bai dace ba. Sai ka duba asalin bidiyoyi kaf, za ga su duk baki ne, tawahu ne, a wasu garuruwa ne aka fare su, sai dai suka fare su dawo su shigo maka Madina. To bayan ya masu wannan fada, qalu ya Aba Abdurrahman ma aradna illa alkhair. Suka ce masa wallahi ba ma nufin komai sai alkhairi. Qal kam min muridin lil khairi lam yusibhu. Yace ai ba duk mai nufin alkhairi yake samu alkhairin ba. Ad-Darimi ya rawaito wannan. Haka Ibn Waddah a cikin Annahyu anil Bid'a ya rawaito wannan. Kuma abin shawa, Albani ya inganta wannan asari a cikin Sahiha da lamba ta 2005 daidai. Da haka jama'a, duk wannan falar da muke faɗa, Kada wannan bidi'a zai ce mana ai da ma kun ga gashi ne suna faɗa su da kansu. Eh, dama haka abin yake. Duk wannan falalla haka take ta la ilaha illallah, amma dan bidi'a baya samun ta. Dan bidi'a zai yi wazifa, a cikin wazifa zai la ilaha illallah sau 100, amma a banza, dan ya ba kan koyarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yayi wani aiki da sunan wani, dan duk wanda zai wazifa zai yi da niyyar ɗariƙar Tijjaniya. Allah ko bai aiko Tijjani ba, ballantana ya tsara maka tsarin wazifa ta safiyar ta yamma, ga yadda zaka, ga yadda zaka yi. Kaji wannan asari, babban asari, Abdullahi bin Mas'ud yana ce ma waɗanda suka ce Allahu akbar, subhanallahi, la ilaha illallah, ya ce sun halaka. Dan me suka halaka? Dan sun zo da wani sabon tsari a wajen wannan zikirin nasu wanda manzo Allah bai yi ba. Haka muna roƙo Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.